إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da saduwa a wannan shekara ɗaya ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, shi kuma ya daidai da 2 ga watan Afrilu shekara ta 2022, a wannan masallaci namu na Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan garin Gusau a jihar Zamfara, Najeriya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka cikin rayuwarmu da ta shigo cikin wannan wata mai albarka. Muna addu'a kuma Allah Ubangiji ya nuna muna a ƙarewar wannan wata cikin imani da salama da karɓar ayyuka daga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna jajintawa ga waɗanda rayuwarsu Allah ta'ala bai kawo ta cikin wannan wata ba, kuma suka yi burin su kasance tare da mu a cikin wannan shekara mai albarka, da fatar Allah ta'ala ya gafarta musu ya yafe musu, mu kuma idan tamu ta zo Allah ta'ala sa mu cika da imani. Tafsirinmu na bara mun tsaya cikin wannan sura ta suratul baqara, inda muka tsaya aya ta 252, za mu kuma tashi akan ta 253 insha Allah ta'ala. Malam Maki Suleiman, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala ya ce muna tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa ba'dahum darajat wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce mana tilkar rusulu, waɗancananka annabawan nan ko waɗancananka manzanni na Allah subhanahu wa ta'ala, faddalna ba'dahum ala ba'din, mun fifita sashin su akan sashi. Minhum man kallama Allah, a cikin wayannan manzanni akwai wayanda Allah ta'ala yayi musu magana, wa rafa'a ba'dahum darajat, waɗansu kuma Allah ta'ala ya daga darajarsu. Sai Allah ta'ala ce wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati, mun ba ma Isa dan Maryama ayoyi bayyanannu, wa yadnahu bi ruhil qudus, muka karfafe shi da ruhil qudus. Walau sha Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atumul bayyinatu. Allah ta'ala ce da mun so ko da mun ga dama da ba su yaƙi junansu ba, alladhina min ba'dihim, wanda suka zo a bayansu, min ba'di ma ja'atumul bayyinatu, bayan kuma hujjoji bayyanannu sun zo masu, walakin ikhtalafu, sai dai sun yi saɓani a tsakaninsu. Faminhum man amana, Cikinsu akwai wanda suka yi imani, wa minhum man kafar, akwai wanda kuma suka kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala a cikinsu. Walau sha Allahu maktatala alladhina maktatalu walakin Allah yaf'alu ma yurid. Inda Allah ya so da ba su yaƙi junansu ba, amma wannan yaƙin da Allah ta'ala kaddata suka yi akwai hikimomi a cikin Allah ta'ala, shi yasa ya ce walakin Allah yaf'alu ma yuridu, sai dai Allah ta'ala yana yin abin da ya so ne. Wannan aya tana daga cikin ayoyin da malaman suka ce mata da mushkil ayat. Aya ce wadda take da iskali a cikinta, ta hada abubuwa da yawa a cikinta, amma kuma tana haɗuwa da wasu hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda za su nuna ma tamkar ayar ko ta shafe hadisan ne, ko kuma hadisan da suka shafe ita ayar, ko kuma akwai cin karo tsakanin ayar da kuma hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duka waɗannan ba ko ɗaya, malamai sun yi ƙoƙari sun haɗa waɗannan aya da wannan hadisai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda za mu zo kansu insha Allah ta'ala. Al-ma'ana al-ijmali da za mu fuskanta cikin wannan aya, ita wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗo labaran annabawa da suka gabata, ambatansu ya gabata cikin wannan aya. Idan ba ku manta ba, shekarar bara da shekarar bariya mun karanta abubuwan da suka shafi Annabi Musa alaihi salatu wassalam a cikin wannan aya ko a cikin wannan sura, wanda labarin bani Isra'ila bai ɓuya ba gare mu batun daga farkon wannan sura muka tafiyar labarin bani Isra'ila har tafsirinmu na bara kusan shekara 2 ma tare da bani Isra'ila. Haka annabi Isa alaihi salatu wassalam da jama'arsa Nasara, su ma labarinsu ya zo a cikin wannan sura. Haka annabi Yaqub alaihi salatu wassalam labarinsa ya zo a cikin wannan sura. Haka annabi Dawud alaihi salatu wassalam labarinsa ya zo a cikin wannan sura. Haka na Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam labarinsa ya zo a cikin wannan sura. Haka nan Taluta da Jaluta duka labarinsu ya zo a cikin wannan sura, da ma waɗansu annabawa da manzanni irinsu annabi Adam alaihi salatu wassalam labarinsu mun tarar da shi a cikin wannan sura ɗin. To dukkansu da labarin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mun haɗu su a cikin wannan sura mai albarka. To da Allah ta'ala ya lissafo waɗannan annabawa da labarukansu, da waɗanda ma ba a faɗi sunansu ba, amma an faɗi al'ummarsu ko an faɗi aikinsu ko kuma an yi ambato a kansu, duk a cikin wannan sura mai albarka. Sai Allah ta'ala ya zo muna da wata aya wadda za ta haɗa muna labarin waɗancan annabawa ga baki ɗaya. Sai Allah ta'ala ce tilkar rusulu, waɗancan manzanni da aka dinga ambato labarinsu, waɗanda kusancinsu ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne mai nisa, domin labarin Annabi Musa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba kusa ba ne. Hakanan labarin annabi Isa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba kusa ba ne, balle labarin annabi Adam, balle labarin annabi Dawud, balle labarin annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. To shi yasa Allah ta'ala ya amfani da suna wanda yake nuna nisa, littab'id ko kuma lilba'id. Allah ta'ala ce tilkar rusul, waɗancan manzanni wanda labarinsu yake nesa da kai. To da haka tunda labarinsu nesa yake da kai, ba wai zamani ɗauke da su ba, sai Allah ta'ala ce musu tilkar rusul, bai ce ha'ula'i rusul ba. Allah bai faɗe su da sunan kusa ba, sai ya faɗe su da al-ikhtilaf azmanihim wa ahwalihim. Allah ya yi ishara da nisan zamaninsu, bo'in da ba su taru ba su kasance tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a lokaci ɗaya ba. To sai Allah ta'ala ce mana tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. Waɗancan manzanni Allah ta'ala ce mun fifita sashen su akan sashi. Annabawa da manzanni ba wai kai matsayin guda Allah ta'ala yi su ba. Allah ta'ala ya bambanta musu matsayinsu. Waɗansu suna da matsayin da ya fi na wasu, amma dukkaninsu kuma manzanni ne na Allah subhanahu wa ta'ala, tare da cewa babu fifiko tsakaninsu ta fuskar annabtaka. Duk annabi annabi, ma'ana matsayinsu annabawa yana nan gaba kiɗe sunan annabawa gare su. Amma a cikin annabawan akwai waɗanda Allah ta'ala ya ba mu littafi, su ne manzanni waɗanda suka zo da littattafai tare da su.
Annabawan da suke tare su a lokacin suke aiki da wannan littafai da Allah subhanahu wataala ya ba mu wannan manzanni. To sai ya zama Allah ya fifita annabawa akan dukkan wanda yake ban ƙasa. Annabawa suna da fifiko akan duk wani mutumin kirki, salihi, mumini, nagartacce, ba daidai yake da mala'iku, ba daidai yake da manzannin Allah subhanahu wata'ala ba. Darajar su ta keta darajar kowa, to ba sa daidai da kowa. Allah ya ba su matsayinsu na annabawa. To kasancewa su annabawa dukkansu matsayinsu ɗaya a muƙamin nubuwa, duk annabi annabi ne. Amma kuma sai Allah ta'ala ce wa rafa'a na faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita sashin su akan sashin su. Mun fahimta? Kana iya fahimtar wannan ka gane cewa in aka ce ma ga 'yan makaranta suna da bambanci da wanda ba 'yan makaranta ba, haka ne? 'Yan makarantar kuma sassunsu ya fi wani sashi daraja. Wannan aji ɗaya yake, wancan kuma aji shida yake, haka ne? Wannan aji huɗu yake, ba daidai yake da wanda yake aji ɗaya ba. Ɗan aji huɗu yana ƙasa da kuma wanda yake aji biyar, wanda yake biyar yana ƙasa da wanda yake aji shida, wanda yake aji shida kuma shine babba. In ka shigo cikin yan aji shida za ka tarar da kuma akwai wanda yake ce ma private a cikin azuzuwan gaba ɗaya. A private ɗin kuma akwai head boy, ba haka ba ne? Sashinsu yana fin sashi. Kana iya tar da al'umma a ce ma wannan talakawa ne, waɗannan kuma masu kuɗi ne, haka ne ko ba haka ba? Su masu kuɗi da suke tarayya a sunan kuɗi ba matsayinsu ɗaya kuma a cikin kuɗin ba. Kana iya samu wannan a ce maka yana 100,000, ba yana da bambanci da bai da kosisi. Wannan kuma mai 100,000 sai jance ga miliyoniya zai sa baki, amma menene shi? Mai kuɗi ne. Idan an ji labarin masu miliyan 500 biyar, masu miliyan 700 bakwai, sai su ji kuma ga layin yan biliyan biliyan. Wannan yana da biliyan 1, wancan yana da biliyan 100. Ka ga mai 100,000 ko kusa da wannan ba zai zo. Haka ne? Sai ka ji kuma an ce wannan shi lissafin kuɗin nasa ma ba wai a naira za a lissafa, a dala za a lissafa. Yana dala biliyan kaza, yana dala miliyan kaza, yana dala triliyan kaza. Bambancinsa da wannan ka bai da sama'i wal ard. Amma dukansu menene sunansu? Masu kuɗi ne. To annabawa da manzanni suna da wannan tafadul a tsakaninsu. Shi yasa Allah ta'ala ce faddalna ba'dahum ala ba'd. Dukkaninsu annabawa ne, dukkaninsu manzanni ne masalan, amma kuma Allah ta'ala ya fifita darajar wasu akan wasu a cikinsu. To annabawan da Allah ta'ala ya fifita akan wasu, sai Allah ta'ala ce maka minhum man kallama Allah. A cikinsu akwai wanda Allah ta'ala mai magana. A cikin wanda annabawan akwai wanda Allah ya mai magana. Sai ce kuma wa rafa'a ba'dahum darajat. A cikinsu sai Allah ta'ala daga darajar wani a cikinsu, ko ya daga wasu daga cikinsu ga kowa daraja. Sannan kuma wa atina Isa ibn Maryam al-bayyinati. Sai Allah ta'ala ce kuma muka ba mu annabi Isa dan Maryama hujjoji bayyananu. Wanda dukan za mu sake dawowa karo na uku mu sake fahimtar gabar wannan ayoyin gaba ɗayansu. Annabi Isa dan Maryam Allah ta'ala ya bashi ayoyi bayyananu. Me ayoyi bayyananu a gare shi? Shine Allah ta'ala ya faɗa mana a gaba ya ce wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Kai mun dawo za mu ji ayoyi bayyananu da Allah ta'ala ba mashi annabi Isa alaihi salatu wasalam. To mu ɗauki wannan gaba ta farko a cikin wannan aya tun daga inda muka karanta zuwa daidai wannan wajen, sai mu ɗauke ta matsayin gaba ta farko. Ragowar aya kuma ta kasance gaba ta biyu. Sai mu dawo mu kalli sharhin wannan gaba na farko tare da tafsir ɗinsa. Da Allah ta'ala ce mana tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Wadancan manzanni ne da Allah ta'ala fifita sashin su akan sashi. To su manzanni Allah ta'ala ya ba su daraja da falala wadda bai ba mu wani su. Su ne annabawan Allah subhanahu wataala, amma a cikin nubuwa kuma ya zaɓi risala. Kowane manzo annabi ne, Amma ba kowane annabi ba ne kuma manzo. Kun fahimci wannan? Manzo shine wanda aka bashi littafi. Aka aiko mai da mala'ika ya zo mai da littafi wanda zai kira mutane zuwa ga aiki da wani littafin. Sai Allah ta'ala ya shi da annabawa waɗanda za su dinga aiki da wannan shari'a tasa. Kafin a zo da kuma wani manzo da zai shafe wannan littafin ya zo da nashi littafi. To waɗannan annabawan da manzanni suna cikin wannan falala da Allah subhanahu wataala ya yi masashinsu a kan sashi. Annabawa da manzanni suna da falala wadda ba mai irin wannan falala sai su. Ubangiji subhanahu wataala ya karfafe su, karfafawa da bai ma wani a cikin bayin Allah ba. Dukkanin annabawa daga cikin khasa'is ɗinsu shine Allah ta'ala yana musu wahayi ta hanyar mala'ika. Allah ta'ala zai turo da wahayi zuwa gare su, kamar yadda Allah ta'ala ce wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Dukkanin manzannin Allah da annabawa Allah ta'ala yana musu wahayi ta hanyar mala'ika Jibril alayhi salatu wassalam. Haka wannan manzanni gaba ɗaya da annabawan nan Allah ta'ala ya tsare su daga abin da ake ce makaba'ir. Annabawan Allah ta'ala ba sa yin laifi wanda yake kabira ne, wanda yake iya kafushin Ubangiji subhanahu wataala a gare su. Dukkanin suna da wannan isma din. Allah ta'ala ya kare su daga fadawa cikin manya-manyan laifuka. Ba shi kenan kuma ba za ka same su da ƙananan laifuka ba. Allah na iya jarabta su da ƙananan laifuka, amma nan take kuma Allah ta'ala zai nuna musu abin da suka aikata na ƙananan laifuka, sai su tuba da gaggawa su koma zuwa ga abin da ke shine asali. Misali, abin da Allah ta'ala ya muna kan Annabi Adam alayhi salatu wasalam da shedan ya ziga shi ya ci yayin itace, kaga saba ma Allah ne. Fa asa Adam rabbahu faghawa, kaga nan saba ma Allah yayi, amma nan take kuma fataba alaihi summa ihtada, kaga ya tuba ga Allah subhanahu wataala, ya karɓi shari'a ya koma zuwa ga abin da Allah ta'ala yake ya mai ilhama da kuma baiwa gare shi. To su annabawa kana iya samun su da kuskure wanda ke kaɗan, sagha'ir, amma ba kabira ba. Annabawa ba sa kabira. Allah ya musu isma, ya tsare su daga wannan sabo zuwa gare shi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya ce dukkanin annabawa Allah ta'ala musu isma daga sabo gare shi. Ba wanda zai ga annabin Allah yana saba ma Allah subhanahu wataala. Haka al-Imam Qadi Iyad ya ce annabawan Allah suna da isma, suna da kariya daga sabo na Allah subhanahu wataala, ba za ka sami suna saba ma Allah subhanahu wataala ba. Kazalika annabawan Allah gaba ɗaya Allah ya sanya idanunsu suna bacci, amma zukatansu kuma ba sa bacci. Sabanin duk wanda ba su ba, zuciyar za ta yi bacci, idanunsu za su yi bacci, amma annabawan Allah idanunsu shi ke bacci, amma zukatansu ba sa bacci. Mun fahimta? In ba annabi bai da manzo, babu wanda ke da wannan falala a bayan ƙasa. Haka annabawan Allah subhanahu wataala da manzanninsa suna da isma ta duk abin da suka bari na dukiyarsu, wannan ba gado ba ne. Duk abin da annabawa suka bari ba gado ba ne, ya zama tarika ce suka bar ma al'ummarsu. Da haka ba a gadin annabawa, kamar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa mu annabawa ba a gadin mu, ma taraknahu sadaqa. Duk abin da annabawa suka bari sadaka ne. Malamai na cewa hikimar wannan shine kada mutane su tsammanin annabawa sun zo ne don su tara ma iyalansu kuɗi, su mutu su bar ma iyalinsu abin da za su dinga jin daɗi. La, annabawan Allah subhanahu wataala gaba ɗayansu ba su da wannan a tare da su. Babu annabin da ya tara kuɗi balle ka ce za a zo a gaji dukiyarsa. Da haka ba su da wannan a manufa a cikin rayuwarsu gaba ɗinta. Haka annabawan Allah subhanahu wataala gaba ɗaya Allah ta'ala ba su quwwatul jima', ya ba su ƙarfi na jima'i wanda bai ba mu wani daga cikin bayi wannan falala ba irin ta annabawa da gaba ɗayansu ba. Haka annabawan Allah subhanahu wataala ba sa yaudara musamman da idanu. Annabawan Allah subhanahu wataala ba sa yaudarar mutane ta hanyar kyafta idanu da cewa a aikata kaza ko a bar kaza da idanu. Abin nufi a nan shine kana so a cutar da wani, amma saboda yana wajen Ba za ka iya faɗi ba, sai ka ishara ka kyafta ma abokinka idanu, ma'ana ga abin da nake nufi a mai kaza. To annabawan Allah ba sa wannan yaudara din. Kun fahimta? Dalili akan haka shine akwai Abdullahi ibn Sa'id ibn Sarraj ko Sarrah, ɗaya ne daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ridda, yana daga cikin masu rubuta wahayi, amma ya ridda ya bar musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaida cewa duk inda aka gan shi, ko da yana makale ne da suturar Ka'aba, ma'ana da kyallan Ka'aba, a kashe shi. To sai ya ji labarin, sai tsere da gudu ya tafi wajen Usman bin Affan ya nemi mafaka. Lokacin da aka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai'a, za a mai mubaya'a, sai shi ma ya zo, Sayyidina Usman ya zo da shi, ya ce ya Rasulullah, gashi ya zo ya maka mubaya'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsaye sai ya miko hannu, manzo Allah ya ki mika masa. Ya sake miƙawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ki mika masa. Ya ƙara miƙawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ki mika masa. Har sa uku. Sai da ya miƙo na huɗu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi hannu. Ya karɓi baya'arsa, ya yafi mai ƙyale shi. Sai ce masabai, a cikinku ba wanda zai lura da ni ne, ba wanda ke da kula ne a cikinku? Suka ce me kake nufi ya Rasulullah? Ya cikin da na ki bashi hannu har sau uku, abin da nake nufi ba zan mai mubaya'a ba, jira nake ɗayan ku ya kashe shi, amma kuma kuka kasa fahimtar me nake nufi. Suka ce ai ya Rasulullah, da ka san da sai ka muna alama da idanunka cewa a yi ciki da shi kawai. Sai manzo Allah sai ga cewa baya dacewa ga annabawa su iya yaudarar wani da fuska idanunsu, ba sa yi wannan. Ni da kai ba, in wani ya shigo sai a yaka a yaka idanu, ma'ana ga mutumin fa ya zo. Ko kuma in yayi labari sai a yi haka da idanu a ce ka ji ƙarya Faisal. To annabawa ba sa haka, ba sa wannan yaudara. Wanda ba su ba kuma yana iya, amma annabin Allah ba zai wannan ba. Sannan Allah ta'ala ya fifita su da cewa idan suka sa silke na yaƙi ba sa cirewa. Annabawan Allah in suka sa silke na yaƙi, to duk gumurzun da za a yi, annabin Allah ba zai cire wannan silken nasa ba. Wannan falala ce da Allah subhanahu wataala ya ba su cewa in suka sa silke yaƙi ba su cire ba. To Allah ya fifita su akan duk wanda ba su ba, in ya sa silke yaƙi na iya cirewa, amma in dai annabin Allah ya sa, to ba zai cire ba. Haka annabawan Allah subhanahu wataala daga cikin falalarsu, inda suka mutu nan ake binne su. Ba a ɗaukar annabi in ya mutu ana a kai shi wani waje, ba a yin haka. Inda annabi ya mutu nan ake binne shi. Wanda ba su ba kuma za ka iya ɗauke shi daga nan kai shi wani waje, amma annabin Allah in ya mutu, inda ya mutu nan al'umma suke binne shi. Haka annabawan Allah gaba ɗayansu daga cikin fallar da Allah ya masu, ƙasa ba ta jin jikinsu. Idan suka mutu, yanda aka birne su ilamul qiyamati haka zaka zo ka tarar da su. Tun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga masahabbansa cewa, suka ce ya Rasulullahi, yaya za a yi mu kasance muna ma sallama bayan ka mutu? Yace ku yi mun sallama zan ji ku. Suka ce za ka kaci bayan ka rube a cikin ƙasa? Yace mu annabawan Allah, Allah ya alƙawarin cewa ƙasa ba ta ci naman jikinmu ba. Kana iya samun salihan bayi wanda ƙasa ba ta cin naman jikinsu. Amma sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tona rami bayan an birne su an gansu, yanda aka birne su haka gansu. Salihan bayi za ka iya ganin su haka. An taɓa samun wani wali a cikin waliyan Najeriya, wali a Kano yake wali, da ya mutu wai za a je a tona kabarin shi saboda a zuwa dinga ɗan izala barazana. Ko da aka je za ka ji wari ɗoyi yake, aka sauri aka birne, kaga ba wali ba ne kenan. To wanda Allah ta'ala ya zaba yana iya ba su wannan karamar. Amma su annabawan Allah kai tsaye haddis wala haraj, duk annabin da ya mutu ƙasa ba ta ci nama jikinsa ba. Haka annabawa ko a cikin kabarin sallah suke. Ni da kai kuma mun mutu shikenan. Amma annabawan Allah ta'ala ko suna cikin kabari zaka tar da su suna sallah, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana ishara da haka. Haka annabawan Allah ta'ala suna da lada da Allah ta'ala dawwama masu ila yawmil qiyamati, da za a dinga ba su cewa dukkanin abin da suka yi lada ne, duk abin da mutane suka yi a bayansu Lada ne. Ni da kai kuma ladan mu tana iya yankewa ta tsaya, sai da mun yi aikin da ba zai sa a yanke mu ladan mu ba. Amma annabawan Allah subhanahu wataala duk aikin da suka yi ladan su tana nan ila mal qiyamah, Allah ta'ala ba zai yanke musu ladan su ba. To wannan shine kaɗan daga cikin abin da Allah ta'ala ya ma annabawa na darajtawa da ya masu, wanda bai ma wani bawa wannan darajar ba in ba su ba. To sai Allah ta'ala ce muna minhum man kallama Allah. A cikin annabawan nan akwai wanda Allah ta'ala mai magana. Su annabawa Allah ya fifita wasu akan wasu, sai ya fara ba mu labarin a kansu akwai fifitawar da ya ma wasu wadda bai musu ba. To daga cikin fifitawar akwai magana da Allah ta'ala ya musu, wanda kuma Allah ta'ala mai magana ba kowa ba ne sai Annabi Musa alayhi salatu wassalam. Shi yasa ake ce mai kalimullah, shi ake ce ma Musa kalla, ko ka ji Bahaushe ce kallamu, duk wannan yana nufin cewa mai kallamahu Allah, Allah ta'ala ya mai magana. To asalin yadda larabcin ayar yake shine minhum man kallamahu Allah, ai sai a dawo da damir din ha'un a wajen taqdiri za a yi cewa minhum man kallamahu Allah, a cikinsu akwai wanda Allah ta'ala ya yi magana. Amma me yasa aka shafe ha'un din? Al-Imam Ibn Ashur a cikin tafsirinsa ya ce dalilin shafe wannan ha'un din da Allah ta'ala yi saboda akwai dogon zango da aka keto na labarinsu da aka bayar. Haka Sayyid Qutb a cikin Fi Zilal al-Qur'an ya ishara da wannan cewa Allah ta'ala ya shafe ha'un ta Annabi Musa alaihi salatu wasalam saboda dogon zango da aka yo. Idan aka kawo ha'un a nan za ta rikita mai irabin larabci ya kasa gane wannan ha'un din zamirin mece ce, tunda suna Annabi Musa alaihi salatu wasalam baya nan kusa kusa a cikin wannan aya din, yana cin ayoyin baya da muka wuce. To in aka ce minhum man kallamahu Allah, sai ya zama ka dawo kana neman zamirin waye a nan. Amma da aka ce minhum man kallama Allah, a cikin su akwai wanda Allah ya mai magana. Mun fahimta? Sai ya zama kenan baka da wahalar nemo damirin ha'un a nan akan waye ke fada, sai ka ƙyale shi haka cewa akwai dai a cikin su wanda Allah ta'ala ya yi mai magana. Sai Allah ta'ala ce kuma wa rafa'a ba'dahum darajat, Allah ya daga darajar wasu daga cikin su. Asali a nan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi Allah yake magana. Malamai suka ce wa rafa'a ba'dahum darajat, kauli na farko suka ce Idris alaihi salatu wasalam, saboda Allah ta'ala ce wa rafa'nahu makanan aliyya, suka ce shi ake nufi da wa rafa'a ba'dahum darajat. Wadansu malaman tafsiri suka ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ake nufi da wa rafa'a ba'dahum darajat. An daga darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan sauran annabawa da manzanni gaba ɗayansu, wanda babu wanda ke da wannan falala idan ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Tare da cewa malamai na kallon a ce annabi kaza ya fi annabi kaza, wannan Imamu Qurtubi rahimahullahu ta'ala ya doguwar magana akai. Kana ya cewa annabi kaza ya fi annabi wane da annabi wane da annabi wane, sai ya ce a'a, ƙauli guda uku ne. Ƙaulin farko, ba za ka ce annabi wane ya fi annabi wane ba, saboda me? Matsayin shi na annabi, shi ma wancan annabin ya da wannan nubuwa ɗin, da ka babu abin da ya fi shi na fuskar annabtaka. Sai dai me? Allah ta'ala na sa wasu annabawa ya ƙara masu wani abu wanda ba ba mu wancan annabin ba. Kaga ba wai ya fi shi ba ne a matsayin annabi, ya ɗara shi ne da wata falala, amma shi karan kansa ya san wancan annabi ne, amma Allah ta'ala ba shi falalar da bai ba mu wancan ba. Kamar yadda Allah ta'ala gaya mana minhun man kallama Allah, ai a cikin su akwai wanda Allah ya mai magana. Kaga kenan ba dukan su ba ne Allah ta'ala musu magana, wani ne daga cikin su Allah subhanahu wataala ya mai magana. To kasancewar aya ta nuna wannan, sai ga hadisi ya zo, Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tukhayyiru bainal anbiya, kar ku dinga cewa annabi wani ya fi annabi wani.
Ma'ana kar ku ba da damar fuskar cewa a tattauna tsakanin wannan jama'a da wancan jama'a su ce annabinmu ya fi annabinku, ko kuma annabinmu ya fi annabin su wani, kamar yadda ya faru a hadisa Abu Huraira radiyallahu an, wanda al-Imam Ibn Kathir a cikin tafsirinsa ya kawo wannan kissa din cewa ba Yahudi da musulmi suke rigima tsakaninsu, har ya kai ga sun yi saɓani, an ɗaga murya, wannan ya zagi wannan, ya zagi wannan. Sai ba Yahudi buɗe baki ke cewa na rantse da ubangijin da ya fifita Annabi Musa akan annabinka. Ɗaga hannun wannan musulmi da zai zabga mai mari, ya ce wa gaya maka annabinka ya fi annabi na? Wannan yasa wannan bai Yahude ya tafi wajen annabi sallallahu alaihi wasallam in ya kai mai ƙarar abin da wannan sahabi ya masa. Yana zuwa sai ya ce masa to gashi sahabinka ya mare ni saboda kaza da kaza da ya faru tsakanin da shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu la tukhayyiruni ala Musa, kar ku fifita ni akan Annabi Musa. Wannan kuma wannan hadisi ingantaccen hadisi ne da Imam Bukhari ya rawaito shi a wajaje daban-daban, haka Imam Muslim ya rawaito shi. Yace kar ku fifita ni akan Annabi Musa alaihi salatu wasalam, domin ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsage da shi a gobe alƙiyama. Za a tashi alƙiyama, ni ne farkon wanda ƙasa za ta fito da shi. In na fito kuma zan tarar da Annabi Musa alaihi salatu wasalam a riƙe da a me yake da suna a imad, ginshiki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ban sani ba, ni aka fara tayarwa kafin shi ko shi aka fara tayarwa kafin ni? Da haka sai ce to la tukhayyiruni ala Musa, kar ku ce na bi Annabi Musa. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa habbansa cewa ana sayyidu walad Adam yawmal qiyama, ni ne shugaban ƴaƴan annabi Adam, bani Adam gaba ɗaya a gobe alqiyama. To tsakanin wannan hadisai guda uku, la tukhayyiruni ala al-anbiya, la tukhayyiru bayna al-anbiya, kar ku dinga fifita tsakanin annabawa, ka ce wannan annabi ya fi wancan annabi, wannan annabi ya fi wannan annabi, da kuma wannan da ya ce musu la tukhayyiruni ala Musa, kar ku fifita ni akan Annabi Musa, ku ce na fi Annabi Musa ko kuma Annabi Musa ya fi ni. Da wannan hadisi na ana sayyidu walad Adam yawm al-qiyama, ni ne shugaban bani Adama a gobe al-qiyama. Kaga tsakanin hadisan da ayar za ka ma akwai cin karo ke. Mun fahimta? Ita aya ta hana, a aya ta bayyana fifikon wasu annabawa kan annabawa. Wannan hadisai kuma sun nuna kar ku fifita ni akan Annabi Musa, kar kuma ku dinga cewa annabi wani yafi annabi wani. To ya zaka hada wannan hadisan gaba ɗaya da wannan ayar? Imam Qurtubi rahimahullahu ta'ala sai ya ce babu cin karo tsakanin ayoyin a bisa kauli kamar haka. Kauli na farko ya ce fifiko da aya ta nuna akan wannan hadisai yana iya yiwuwa ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa kar a fifita shi akan annabawa kafin ya san cewa shi ne ya fi kowane annabi daraja wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana ya faɗi wancan hadisin ne kafin a saukar da wannan aya. Yayin da ya san da wannan ayar sai ya miƙa wuya cewa lallai ya fi sauran annabawa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Yana iya yiwuwa kuma ya zama ƙauli na biyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku fifita ni akan annabawa ne min babu tawadu yayi, ba wai yana nufin cewa shi bai san Allah ta'ala daga darajar sama da annabawa ba, domin an bashi abubuwan da ba a ba su. Kun fahimta? To yana iya yiwuwa annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana min babu tawadu, cewa kar ku fifita ni akan waɗancan annabawan. Haka sadda ya gaya ma wanda yana mai kirari, yana ce masa wafina nabiyun ya'lam ma yahdisu gada, a cikin akwai annabin da ya san abin da zai faru gobe. Sai ya ce musu la tatayyaruni kama atayyar nasara Isa masih Isa bin Maryam faqulu inna ma ana Abdullahi wa rasuluhu. Sai ce kar ku zuzuta ni, ku bani matsayin da bani da shi, irin yadda nasara suka yi ma annabi Isa dan Maryama, suka kai shahar matsayin Allah. To kada ku zuzuta ni akan matsayin da ba ni da shi. Kaga kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan a kuzuzuta lamarinsa fiye da yanda Allah ta'ala ya bashi matsayi kamar sauran annabawa. To wannan aqwal din guda uku su suke nuna cewa Allah subhanahu wataala ya fifita annabawa akan sashin su. To amma menene abin da aka yi hani a nan babin? Sai malamai suka ce abin da aka hana, kamar Imam Qurtubi rahimahullahu ta'ala ya faɗa, ya ce abin da aka hana na farko tafadul bainin nubuwa, kace annabi na yafi annabinka, ya ce wannan an hana. Shine kuma nassin hadisin la tukhayyiruni ala Musa, kar ku daga darajata ko kuma ku ce na bi Annabi Musa, ma'ana kar ku kira annabi da annabi, ka ce annabi kaza fi annabi kaza. Kun bai maganar da yake nufi a nan? Ka ce Annabi Musa ya fi annabi Suleiman, annabi Isa ya fi annabi Adam. A'a, wannan an hana, ba za a yi haka ba, ba zai yi ba. Sannan karka ce kuma annabin ƙabilarmu ya fi annabin ƙabila kaza, shi ma wannan an hana, saboda dukkan annabawa sun zo ne akan ƙabilunsu, kowane annabi ya tafi ne akan ƙabilarsa. To amma menene za a iya da shi a nan? Abinda kaɗai za a iya fahimta shine zai samu fasar ayar da dai shine Allah ta'ala ya ba mu annabawa daraja akan daraja. Wani ya da wata daraja da wancan baya da ita, wancan shi baya daraja da wannan baya da ita. To amma gaba ɗayansu kuma sai Allah ta'ala ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam darajar haura darajar dukkanin annabawa ɗin gaba ɗayansu. Kun fahimta yanzu? Kun gane abin da malaman suke nufi? Karka ce annabi kaza fi annabi kaza, ɗaiɗaikun annabawa, a'a, sai dai ka tafi akan Allah ta'ala ya daga darajar kowane annabi akan wani annabi. Ma'ana wani ya daraja da wancan baya da ita, wancan ya daraja da wannan baya da ita. Amma shi kuma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai Allah ta'ala ba darajar duk gaba ita kera darajar annabawa gaba ɗayansu. To kaɗan daga cikin darajojin da Allah ta'ala ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda bai ba mu dukkanin annabawa ba, suna nan daraja ce ta fi guda 100, sai dai mu faɗi ala darbul misal wasu daga cikinsu. Na farko, Allah ta'ala ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daraja akan sauran annabawa cewa at-taura da injila dukkanin sun yi labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda bai yi bishara da zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sabanin kuma littattafan da suka gabata, wani annabin ba a ba da labarin zuwansa, sai dai kawai a ga annabi ya bayyana ko kuma a ga manzo ya bayyana. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wayannan littattafan sai suka ba da labarin zai zo. Shi yasa Yahudawa suka baro garuruwan suka zo jaziratul arab, saboda inda suka ga cewa annabin zai bayyana, sun ga zai bayyana ne a wajaje wanda ke da yawan dabino, sai suka yi gaggawa suka taru a garin Madina, Hijaz, saboda in aka tashi turo annabin ya zama an haife shi a cikin zuri'ar Yahudawa, wanda kuma Allah subhanahu wataala bai ba su wannan damar ba. Haka Nasara su ma sun yi tsammanin annabin ya zuwa cikinsu, amma duk Allah ta'ala bai yadda ba. Kaga suna labarin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga cikin falalar da Allah ta'ala ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tun daga lokacin da Allah ya aiko shi aka daina samun shedanu na aljanu suna ɗaukar satar wahayi daga sama zuwa ƙasa. Zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya toshe kowace ƙofa da take daga nan duniya zuwa sama, babu ita. Allah ya gaya mana inna zayyana sama'a duniya bi masabiha, a anna zayyana sama'a duniya bi zinatil kawakib wa hifzan min kulli shaytanin marid. Ya zama dalilin da babu wani shaytan da zai iya zuwa sama ya sato kalma illa man sarqa sama da Allah ya faɗi a baya, to yanzu kuma ya ƙare babu shi. Haka nan zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama yana da mu'jizar da dukkan annaba ba zo da ita ba. An tsaga kirjinsa, an cire zuciyarsa, an wanke ta da ruwan zamzam a cikin tasa, sa'annan kuma an cire tsoka daga cikin zuciyar shi an jefar da ita. An ce wannan shine rabon shedan a cikin zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma an jefar da shi da aka ba da alaka da shedan. Sannan zuciyar tasa aka yi mai ɗinkin a ɓangarensa na hagu inda zuciya take, sannan alamar har ya mutu wannan alamar tana nan. Daidai bayansa kuma aka sa mai khatamun nubuwa.
Aka sa mai stamfi na annabtaka dan ya zama yayi garkuwa da kariya daga wannan zuciya da shi yake iya kawo mutum wasu wasi a cikinta. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Aka sa mai khatamun nubuwa a daidai bayansa a nan. Sannan khatamun nubuwa yana nan kamar kwankurciya ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi a bayansa, kamar wani tudu ne na nama da ya fito a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan da Allah ta'ala turo shi da annabtaka aka sa mai wannan a khatamun nubuwa din. Hadisan da suke bayanin cewa akwai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah a cikin wani khatamun nubuwa ba su inganta ba, amma dai wannan khatamun nubuwa yana daidai zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi daga bayansa, wanda babu wani annabi da Allah ta'ala ba mu wannan. Kaga kenan in muka ɗauki fasarar Allah ya daga darajar manzo Allah sallallahu alaihi akan dukkanin su, wannan fasara ta fito ko bata fito ba? Kaga ya da abin da ba su da shi. Sannan kazalika Allah ta'ala ya daga darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan dukkanin annabawa, da cewa Allah ya bashi Jibril alaihi salatu wassalam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga malaika Jibril a cikin surar malaika Jibril. Babu kuma annabi ko manzo da ya taba ganin malaika Jibril, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi da fuka-fuki 600, kowane fuffuke ɗaya yana tokar daga sama zuwa ƙasa, sallallahu alaihi wasallam. Kaga Allah ta'ala daga darajarsa wanda bai mu wanda daga cikin annabawa ba. Kazalika Allah ya daga darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar sauƙaƙa ma babbansa Abu Talib, an sauƙaƙa mai azaba saboda soyayya da ya nuna ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu annabi kuma da aka daga ma dan uwansa akwai aka sauƙa mai azaba sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah ta'ala yi mi'raji, aka tafi saman bakwai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda babu wani annabi da ya samu wannan daraja din in ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ya ce subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Kazalika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi jagorancin annabawa gaba ɗaya, yayi musu limanci yayin da aka Isra'i da shi. Babu annabin da kuma ya taɓa yi annabawa limanci da manzanni in ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Haka nan Allah ta'ala ba manzo Allah sallallahu alaihi alqur'ani, wanda babu wani littafi da yake bayan alqur'ani. Nabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne mai alqur'ani. Dukkan annabawa sun zo da littafansu da kuma an shafe su, amma qur'ani ya zama khalidun mukhallad ila yawm al-qiyamah, yana nan ba zai goge ba har ila yawm al-qiyamah. In banda annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda ke da wannan. Kaga kenan darajarsa Allah ta'ala ɗauka ta akan dukkanin sauran annabawa da kuma manzanni. Haka nan kazalika mu'jizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a ci gaba tafiya ila yawmil qiyama. Dukkanin annabawa kuma mu'jijinsu sun kare daga lokacin da suka bar duniya, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu'jizarsa kuma za a ci gaba tafiya ila yawmil qiyama. Kazalika Nabi sallallahu alaihi wasallam shine cikamakin annabawa, shine kuma cika shugaban manzanni gaba ɗaya, wanda duk annabawa a bayan suke. Kaga kenan Allah ta'ala ya daga darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ba a yi wani annabi wannan ta goma shan ba, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kadai samu wannan. Haka Allah ya sanya shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta zama ita za ci gaba da aiki ila yawmil qiyama. Babu wani annabi da zai ƙara zuwa da wata shari'a in ba shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Annabi Isa alaihi salatu wasalam zai dawo, amma idan ya dawo zai aiki da shari'ar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba da shari'a zai sabuwa ba. An fahimta? Kaga kenan darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da fifikon sa ya da fifiko dukkan akan dukkan annabawa da manzanni da suka gabace shi. Haka nan annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ake cewa an-nasikh wal mansukh. Sauran annabawa kuma ba su da wannan. Duk hukuncin da zuwa littafansu shi ya ci gaba da aiki da shi ila yawmil qiyama, har zuwa lokacin da annabin zai tafi. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam da rai za a sauka da hukunci kuma a sake shafe shi, sai a ƙara kawo wani sabu wanda ba wancan ba. Wanda ke na wannan fifiko ne da Allah ta'ala ma al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarƙashin annabinta sallallahu alaihi wasallam. In banda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ke da wannan abu. Kazalika ya daga cikin khasa'is na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine Allah ya bashi ayoyin ƙarshe na wannan sura suratul baqara, khawatim suratul baqara, Suna daga cikin kanz, ma'ana taska wadda Allah ta'ala ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ba ba mu wani annabi ba in banda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za mu yi dogon bayani akan su ba, in muka zo kansu a wajen tafsirin su za mu yi bayanin wannan insha Allah ta'ala. Haka nan Allah ya ba mu kowane annabi damar ya zo kira al'umma sani kawai. Wani annabin kabilarsa zai kira, amma annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo, Allah ya turo shi ne zuwa ga mutane gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Kazalika dukkanin annabawa an turo su ne zuwa ga mutanensu, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai ya zama ya wakilci mutane da kuma aljanu gaba ɗayansu. Dukkaninsu Allah ta'ala turo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa gare su, da mutane da aljanu. Sabanin annabawa kuma mutane ake turo zuwa gare su. Haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi khasa'is na masiratu shahr bi ru'b. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam zai tunkari mutane da yaki tsawon wata ɗaya, al'umma na suna cikin firgici da damuwa da kuma tashin hankalin haɗuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In banda annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda ke da wannan a cikin annabawa, shi kadai Allah ta'ala ba mu wannan. Kazalika Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fifiko akan annabawa da cewa dukkanin ƙasa ta tsarki, duk inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu waje da al'umma za su yi sallah. Sabanin al'ummar su gabace shi, in ibada ta kama su sai dai sun tafi inda suke ibada. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ce masa waju'ilat lil ardi masjidan wa tahura. Allah ya sanya mun ƙasa ta zama mai tsarki kuma ta zama masallaci, a duk inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga dama zai iya yin sallah. Sannan Allah ta'ala ya ba mu al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi annabi sallallahu alaihi wasallam khasa'is na cewa an halatta mai cin ganima. Wannan dukkan annabawa da suka gabace shi babu wanda ke da wannan karamar, ba wanda ke da wannan falla ta cin ganima. In suka tara ganima ta yaƙi sai dai wuta ta sauko daga sama ta cinye wannan ganima din. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi al'ummarsa da shi duka suna cin ganima. Wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in. Haka nan ga suratul Anfal tana mana magana akan hukuncin ganima. Daga cikin khasa'is da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗara sauran annabawa gaba ɗaya shine Allah ta'ala ba shi ash-shafa'atul uzma. Allah ba shi shafa'atul uzma, ceto wanda yake na gaba ɗaya. Dukkanin annabawa a gobe alƙiyama ba za su yi tunkara Ubangiji subhanahu wataala da ayi ceto, ayi hisabi, kowa ya san matsayinsa ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine kadai zai zo ya nemi ceto. Bayan Annabi Adamu ya zo, an ce masa je nemi ceto, ce na saba ma Ubangiji na, yana ni cin itaciya na je na ci, ina tsoron haɗuwa da Allah. Annabi Musa alaihi salatu wasalam je kai mana ceto, ce a na ma riba kibbe ya faɗi ya mutu akan kuskure, ba zan iya zuwa ba. Annabi Isa je ka, ya ce a ba za ni ba, mutane sun riƙe ni da mahaifiyata abokan bauta, ina tsoron Allah ta'ala tambaye ni akan wannan al'amari, ba zan je ba. A zo kan har a zo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rasulul uzma ko sahibu shafa'atul uzma, sai ce ana laha, ana laha. Ya tafi wajen Ubangiji ma Allah kirari. Allah ta'ala ce masa sal tu'ta washfa' tushaffa, ka tambaya a baka, ka nemi ceto a baka ceto ya rasulullah. In banda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda ke da wannan. Shi yasa cetonsa kuma gobe alƙiyama ga al'ummar sa yana nan tabbatacce. Wannan shi ma maziya ce, ƙari ne akan wancan da muka faɗa. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa li kulli nabiyyin da'watun mustajaba, kowane annabi yana da addu'a da ake amsa masa. Wa ana ikhtaba'tu da'wati ila yawm al-qiyama, ni kuma na boyetawa addu'a. Ma'ana duk annabin Allah, Allah ba shi addu'a ta bonus. Abinda kake so a yi maka da wannan addu'ar kai za a amsa maka, in kai ta kuma shikin ta kare. Nabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa fata'ajjala kullu nabiyyin da'watahu, kowane annabi ya gaggauta addu'arsa ya gama da ita. Wa ikhtaba'tu da'wati wa hiya na'ilatun insha Allah liman qala la ilaha illa Allah la wahdahu la sharika la, aw kama qala rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ni kuma na jinkirtawa addu'a din za ta zama mai amfani ne a gobe alqiyama wajen ceto na ga wanda suka ce la ilaha illallah khalisan min qalbi, sar ikhlasi a cikin zuciyarsu. Kaga wannan Fifiko ne da Allah ta'ala ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan sauran annabawa da manzanni. Cetonsa a gobe alƙiyama shi kadai zai shi. Shi kadai zai nashi. Haka nan Allah ta'ala ya mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam khitabi da cewa Allah ya gafarta masa. Ba shi ke ne kuma ba su gafarta masa sauran annabawan ba. A dukansu an gafarta masu. Amma Allah ya keɓance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ambato da cewa kai an gafarta maka. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira Allahu laka, haka ne, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Wannan ya daga cikin abin da Allah ta'ala ya fifita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan sauran annabawa gabaki ɗinsa. Haka nan Allah ya fifita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa wa rafa'na ba'dhum darajat nan, da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya da ƙarin lada akan dukkanin sauran annabawa, saboda duk abin da wani bawa ya aikata na aiki, Allah na ba ma annabawan da suka zo karanta da shi lada a cikin wannan abu. To yawan al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkanin sauran annabawa, da aka yafi su samun wannan dama a wajen Allah subhanahu wataala sama da abin da kowane annabi zai zo da shi na lada. Kazalika Allah subhanahu wataala ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alkausara wanda bai ba mu sauran annabawa ba. Allah ta'ala ya ce masa inna a'tainaka alkautsar. Dukkan annaba kuma ba su da alkausara sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma annabawa suna tafki, suna nasu tafki da ya samu alhaud, amma kuma haudin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kuma haudin annabawa ga baki ɗinsu. Da haka wannan maziyya ce da ƙarin falala da Allah ta'ala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan annabawa ga baki ɗaya. Haka nan annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai yake da falalar da mala'iku suka zo suka yaƙi tare da shi a yaƙin Badar. Allah ta'ala ce walaqad nasarakum Allahu bi Badarin wa antum azilla, har inda Allah ta'ala ba mu labarin cewa yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin. Allah ya bashi gudunmawa da madadi na mala'iku da suka zo suka yaƙi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka sun zo yaƙin Uhudu, sun zo gazwat Ahzab, sun zo kuma gazwat Hunain, duk sun zo sun ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gudunmawa ta dubarun yaƙi da kuma yin yaƙin da kansu. A haka Allah ta'ala ba mala'ik manzo Allah sallallahu alaihi wasallam maqamul Mahmud, wanda ba ba mu annabawa wannan maqamin ba. Allah ta'ala cewa min al-layli fatahajjaj bihi nafilatan laka asa yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Wannan asa din ta tabbas ce Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abin da bai ba ma sauran annabawa ba. Haka Allah ta'ala ya girma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi irin wannan abubuwa masu tarin yawa. Daga cikin su Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lada ta cewa al'umma da suka gabata suna ba da shaida akan zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za mu ba da shaida ne akan wancan annabawa. Mu za mu ba da shaida cewa wancan mutane sun yi kirki ko ba su yi kirki ba. In mun faɗi cewa sun yi kirki, a kai su aljanna. In mun ce ba su yi kirki ba, su tafi wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe shine kadai wanda Allah ta'ala ya rantsuwa da shi. Allah ya rantse da rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa la'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahuna. Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kadai ya rantse a cikin annabawa gabaki ɗayan su. Wanda wannan yana nuna mana kenan annabi sallallahu alaihi wasallam yana da falala da maziyya wanda dukkan sauran annabawa da suka gabace shi Allah ta'ala bai ba su ita ba. Mun ga dama mu ƙara da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ya sa ya musulunta da qarin ɗinsa. Kowane annabi yana da qarin, ma'ana wani aljani da yake tare da shi. Wannan qarin ɗin kamar suratul Qaf ta bayyana mana qarin. Qala qarinuhu rabbana ma atghaytuhu walakin kana fi dalalin ba'id. To annabi sallallahu alaihi wasallam shi nashi qarin ɗin aljaninsa Allah ta'ala ya musulunta da shi.
Dukkan wanda kuma ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba bai samu wannan maziya din ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ba shi falala da abubuwa da yawa wanda ba ba masauran annaba ba. Har a ƙarshe Allah ta'ala a Ƙur'ani ya faɗi sunan kowane annabi, in ya tashi kiransa da sunan zai kira shi, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah baya kiran shi da sunansa. An fahimta? To mun fahimci waɗannan, za mu ga kenan Allah ta'ala ya ɗaga darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sama da sauran darajojin annabawa. Ko da wannan muka faɗa za su isa, ba dole sai mun kawo sama da guda 150 da Allah ta'ala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan ma kaɗai sun ishe mu hujja cewa wa rafa'a ba'dahum darajat, Allah ta'ala daga darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan a darajar sauran annabawa da manzanni waɗanda ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan fifitawa da Allah ta'ala masu dukkaninsu Allah ya ba su irin tasu girmamawar, amma sai gashi ya keɓance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ambato wanda ba irin na waɗancan ba. Kamar yadda zaka ce sahabbai dukkaninsu sahabbai ne, adilai ne, masu gaskiya ne, muminai ne, amma kuma ga sayyidina Abubakar ya zo yana ce musu wallaitukum wa laysa bi khairikum, gashi na zama shugaban kuma ba nufi ku alkhairi ba. Wannan sai ya nuna cewa dan ya faɗi wannan ba shi fi su alkhairin ba, inda bai fi su alkhairi ba da ba zai jagorance su ba. An fahimta? Amma sai dai ka fahimci maganar sayyidina Abubakar a wani babi, a babin tawazu. Tawazu ne yayi cewa ba ni ne nufi ku alkhairi ba, tare da cewa kuma shine fi kowa alkhairi din, amma ya faɗa masa haka. Mun fahimta? To wannan aya ina ganin za mu tsaya nan, in mun zo gobe sai mu tashi akan wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗi dai Allah ba mu ladarsa, abin da muka yi kuskure ko tutubi harshe kuma Allah ta'ala ya fi mana ya gafarta mana. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma kullana wa la takun alaina wansurna wa la tansur alaina. Allahumma anta al-jabbar wa anta al-qahhar wa anta al-aziz wa anta al-wahhab. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Allah muna roƙonka alkhairin da ke wajenka ka ba mu, kar ka haramta mana saboda sharrin ayyukanmu ya Allah. Ya Ubangiji Allah ka tausaya mana, ka sauka mana tsadar rayuwa, ka aminta da mu daga abin da muke tsoron sa. Ya Allah muna roƙonka ka ba mu zaman lafiya. Allah ka aminta da mu daga dukkanin sharri da fitina. Ya Ubangiji Allah ka tsare mu daga dukkanin bala'i. Allah ka tsare mu daga dukkanin fitina. Allah ka tsare mu daga dukkan abin da muke tsoron sa. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ka inganta mana rayuwar mu. Allah ka shirya mana shugabannin mu. Allah ka inganta mana halal ɗin mu. Allah ka inganta mana duniyar mu. Allah ka inganta mana lahirar mu. Allah kai ne ka ci a roƙe ka za ka amsa. Muna tawassuli sunayenka mafiya kyawu da sifofinka madauka ya Ubangiji Allah karɓa mana ibadunmu. Allah karɓa mana ibadunmu da muke yi. Ya Ubangiji Allah ka sanya mu daga cikin bayinka nagartattu wanda yake yantawa cikin wannan wata mai albarka. Allah kar ka ƙyale mu da halayenmu da ayyukanmu sai mu yi hasara mu taɓe ya Ubangiji. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Malam bismillah.